لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شاهد ga watan Zulqa'ada shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 1 ga watan 5 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Sharhu Lamiyat Ibn al-Wardi, sannan muna cikin dai sharhin da ya yi mana na baituttuka akan mu guji duniya, haka ne ko? Nasiha da yake mana akan a wurgar da duniya a guje ta. To shine nake jin yau za mu karasa karatun ko da ya ce wa huna fa'idatan ko? Eh, nan ne ko? Shafi na 88 kenan. Malam yake cewa wa huna fa'idatani, a nan akwai fa'idodi guda biyu wanda za su kare mu. Al'ula, fa'ida ta farko, anna qadiyatal hiyali, kaga qadiyya shine hukunci na dabaru, kada ufaidat bitalifi wa tasrifi, an fawari an yi littattafai akai, an wallafa littattafai akai, malamai sun ware wa zalika li ahamiyatiha, saboda muhimmanci, tunda yanzu ma kaji mun ce ma kala biyu ce, akwai wata shari'a ta ce ayi, akwai wata shari'a bata ce ayi ba, ta haramta ta. To duk malamai sun ware littattafai sun tattauna akai, sun kawo irin wacce ta halattar da wacce bata halattar ba. Malam ya ce fa min ashhari ma ullifa fiha, yana daga mafi shuhurar wanda aka littafin da aka wallafa akan hiyal, juzu'un, an yi wani juzu'i sunansa fi ibtalil hiyali, wato lalata dabaru, li Ibn Badda, na babban malami Ibn Badda. Wa kaza li ghairihi, ba shi kadai ba, haka wasu ma duk sun yi wannan littafin kuma sun samar ibtalu, an gane ibtalul hiyal. Turwa fiha ahadithu wa asaru, a littattafan suka rawaito hadisai da kuma asaru, maganganun sahabbai, an gane, da aiki na sahabbai wanda suka ce daga wacce ta halatta ko kuma wacce ta haramta din, duk sun tattauna a ciki. Yace wa qada ala al-Bukhari kitaban, hakika Imam al-Bukhari yayi littafi shi ma daga cikin littafan da yayi, a cikin littafan da suke cikin Buhari yayi littafi fil Jami'is Sahihi, a Jami'us Sahihi littafin sa kenan, sammahu, da ya sa masa suna Kitabul Hiyal. Ka san littattafai wajen guda ko 77 Imam al-Bukhari yayi. To daga ciki akwai littafin da yayi wanda ya ta kawo babi babi na hiyal din, an gane, na dabaru din, an gane, ya sa masa suna Kitabul Hiyal. Wa ardafa fihi kaseeran min ahadithihi, ya kuma bi ya kawo hadisai masu yawa daga cikin hadisai, an gane, bi ta'liqin lahu, da suke da magana, suke da alaka, suka yi ta'liqi akan ainihin hiyal din, dabaru din, ala khilaf adatihi, wanda sabanin al'adarsa ya saba nan wajen, ya ringa yin ta'liqi da kansa, wanda akasari baya yi. Idan Imam Bukhari ya littafi, to zai kama ganganu ne na sahabbai ko tabi'ai da suke nuna fiqhu, sannan sai ya bi baya da hadisai, amma sai ya saba al'adarsa nan, shi a karan kansa ya ringa yin ta'liqi, an gane, ya ce ai kaza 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 kaza, ya ringa yin bayani. Sai yasa ya ce ala khilafa adatihi. Wa qad uniya biha inayatan khassatan al-Imam Shadibi, babban malami Imam Shadibi ya kula da wannan babi na alhiyal, wa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah duk sun kula, wa Ibn al-Qayyim, da Ibn al-Qayyim duk sun kula, sun yi littattafai akan hiyal ɗin nan. Wa min al-mutaakhirina, daga cikin malaman da suka biyo bayan waɗannan magabatan akwai Ibn Ashura, Ibn Ashura fa faraduwa bi talibi. Duk waɗannan malaman da muka ambata ma sun yi littattafai, sun ware kawai tattaunawa suka yi akan alhiyalu. Wa khassasu laha musahatin kabiratan, sun ware babi babi, na fa shine musahati din a nan wajen, sun ware hanyoyi, wai hanyoyi masu yawa masu girma, fi ba'd mu'allifatihim, a wasu daga cikin littattafai da suka yi, sun yi babi babi da suka tattauna akan hiyalin nan.
Wa min zalika, daga ciki akwai kitabu al-muwafaqatu li Shadibi. Littafi ne haka sifili ɗaya ne ƙato ne Imamu Shadibi. Bayan yayi al-i'tisamu sai ya zo yayi al-muwafaqatu, wanda ba na ya tattauna a cikin irin waɗannan hiyar din ya tattauna irin wanda suka halatta da wanda ba su halatta ba. Wa ilamul muwaqqi'ina, da ilamul muwaqqi'ina li Ibn al-Qayyim, shi kuma sifili huɗu ne. An gane ko? Eh, wai waɗanda ya cancanta su yi stamping a addinin Allah, wanda suka cancanta su yi magana su tsoma baki a addinin Allah. Ba ciki ya kawo maganganun sahabbai, an gane, da wanda suka biyo bayan su, don su ne suke da ikon in sun faɗa, an gane, su a sorati ne. An gane littafin yana da kyau, in ka karanta ya zaka fahimci sanar annabi, zaka fahimci sanar annabi. Za ga ya kawo ma, an gane, an hadisai da dama da maganganu da dama na sabon annabi da zai ce ma wannan karatu wallahi ban taba jinsa ba. Sahabban annabi ba, sahabban annabi, sai kai an magana ka ce komai ka sani, wai ɗaukan sa yake kalla larashi. Ka ji ba ko annabi ya ɗaukan sa ya kalla larashi, sai dai ayyuma wahayi ya gaya mara. Amma wai yanzu a garin nan akwai malaman da aka yi musu laƙabi, wai ɗaukan su ke kawai su kalla larashi. Amma duk da kan da yake kalla larashi, aka tambaye shi shin annabi ya taba amai, ya ce bai sani ba. Ka gani? Eh, shin annabi ya taba amai? Ya ce wallahi ban sani ba. Aka da ya karanta Sunan Abi Dauda, kaga baya karatu saboda sufaye ne. Da ya karanta Sunan Abi Dauda, Sunanin Nasa'i, duk zai gani. An gane inda annabi ya yi azumi ya sha azumin. Aka ce Rasulullah, mun ga ka tashi da azumi kuma ka sha. Sai ya ce inni qi'tu, na yi amai ne. Kaga annabi ya taba amai, ka gane? Sai ya ce inni qi'tu. Daga za ka fitar da fiqh, duk sanda kake azumi sai ka kwara amai, to in ba za ka iya ba ka sha, ko na wajibi ne. In ba wanke ba za ka iya ba dan ka mai da abin da yake cikin ka. An gane? In kuma za ka iya kurkure bakin ka ci gaba da azumin ka garau, in ba kai ka kirkiro shi ba, dama rashin lafiya ce. Idan ko kai ka kirkiro shi baka da azumi, azumi ya lalace. Ai duk mun yi ko yana ga cikin abin da yake ta'ammudul qai'i, yana daga abin da yake lalata azumi. Ina fatan an gane. Eh, da kuma cewa wai shin annabi ya taba jin sanyi, yana jin sanyi? Shi ma ya ce bai sani ba. Amma gani na ɗaukar sai kalli alarashi, aka sake mai kirari ɗalibansa, aka sun ruɗe shi, sun cuce shi, ƙarya ne malam. Annabi ba ya ɗaukar sai kalli alarashi ya kalli lauhil mahfuz abin da aka rubuta a ciki. Annabi bai taɓa yi ba, Allah bai taɓa hore masa ba. Amma sai dai a aiko mala'ika a sanar da shi da abin da yake lauhil mahfuz din, ai kaza da kaza da kaza da kaza, Allah ya sanar da shi abin da yake cikin zuciyar tasa. Da Allah ana ganewa. Amma a ce wai akwai wani da yake daga kansa kawai ya kallo lauhil mahfuz, duk abin da yake ciki ya gano, sai yasa ya sassayar musu da aljanna. An gane? Suka ɗau miliyoyin kuɗi malam suka tara mara, ya sayan musu da aljanna. Wai tun nan gidan duniya ba wanda zai sayan ma da aljanna sai annabi. Shi ma ba sayar ma zai ba, wahayi za a yi mara ce ya Rasulullahi, sanar da wani mun bashi aljanna. Shikenan, shi ne kawai shi ya faɗa Abubakar, Abubakar fil janna, Umar fil janna. Kaga Allah ne ya gaya mana, ya musu bishara, sai aka yi musu bishara. Ina fatan an gane. Amma ba kuɗi suka bashi aka sayar ba, Allah suka bawa. An gane ko? Yawwa. Inna Allah ashtara ko min almu'minina anfusahum ko wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mene me za su bayar? Yujahiduna fi sabilillahi. Ga sayayyar da aka yi tsakanin Allah, an gane, sun ce ya ce su yi yaƙi su sai aljanna, shine da dukiyarsu za su yi yaƙin da kuma me da kawukansu. Sabai kuma duk sun yi. Don haka sai sa tun a gidan duniya aka yi musu bishara yan aljanna ne. La'alla Allah ya ala ahli badarin ko faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Saboda sun yi yaƙin mutanen Badar ba sun ba da dukiyarsu kuma sun yi yaƙi da jikinsu. An gane? Annabi ya sanar da mu ya ce Allah Ubangiji ya yi tsinkaye ga ahli Badar, ya ce na gafarta muku, ku duk abin da kuke so inda za ku yi ma na sabo. Yanzu kun yi wani gagarumin aikin da kun yi sabo ma wannan aikin ya yi kafarar wannan zunubin. Amma ba sai ba fa wanda mu ne daga nan sai mutum ya zazzage ya sabon gari. Tunda amma gafara ya gane to bari dan more a duniyar nan ko bari dan zama dan iska dan ƙarami. Wallahi ba su taɓa yi ba, ƙarin zage dantse suka yi wajen biyayya ga Allah don godiya ga Allah, Allah ya gafarta musu. Duk wanda ya halarci yaƙin Badar Allah ya gafarta mara. An gane? Yi malu ma shi ma Allah ya ce faqad ghafartu lakum, shikenan yan aljanna ne. Me suka yi aka ba su aljanna? Jama'a yaki.
Da kuɗinsu da dukiyarsu shine ake yi malam. Shine sai a yi ma bishara da aljanna, ba a kawai kai ta hidima ga wani malami ba, wai ma ƙarya ya ce na baka aljanna. An gane, ka daina malam, wauta ce. Wa majmu'ul fatawa, da majmu'ul fatawa duk akwai irin waɗannan hiyal din. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya tattauna su. Wa bayanud dalili ala budna lit tahlili, sunan littafi ne shi ma nawaye li Ibn Taymiyyah, na Ibn Taymiyyah. Duk da yayi magana ne akan me, an gane, dabarun nan wanda aka ce mana ba su halatta ba da wanda suka halatta, duk ya kawo a littafin. Wa kitabu maqasid shari'a, da littafin maqasid shari'a al-islamiyya li Ibn Ashura, ba an ce shine wanda ya biyo bayan magabata ba, shi ma yayi. Wa kitabu al-ashbahi wan nadhair, shi kuma li Ibn Nujaym al-Hanafi, shi ma duk littafi yayi akan me? Akan hiyal ɗin nan da muke magana akai. Dan haka kaga babi ne mai faɗi, babi ne mai muhimmanci ba da. Wa qad afrada al-ahnaf laha juz'an. Kai kaga Hanafawa su ne yan Hanifa, Abu Hanifa kenan, su ake cewa Hanaf. Hanafawa sun ware wani juz'i daban fi kutubul mazhabi, a littafin sa na mazhaba. Duk wani littafi na mazhaba in dai Hanafiya ne, sukan ware wani babi na musamman don tattaunawa akan me? Akan hiyalu. Indahum, a wajensu, sammau da suka ringa ambatarsa kitabul hiyal. Duk ɗan mazhabar Hanafiya mafi yawa a littattafansa sai sun ware wani littafi, sai sun ware wani babi a littafin sun tattauna akan hiyalu. Fi ba'dha, an gane, a cikin wasu ɓangare na littafin. Wa kitabul makhariji, ko kuma su ce ma kitabul makhariji. Daga baya ne suka ringa tunanin a daina cewa kitabul hiyal, saboda hiyal ɗin nan akasari da an ce hiyalu wanda ba su halatta ba ne. To kuma hiyalin nan akwai wanda suka halatta, ba malam yi mana bayani a wancan satin ba? Akwai dabarun da sun halatta, akwai dabarun da ba su halatta ba. To sai suka rinka canza masa suna, sai su ce kitabul makhariji, littafin da za a tattauna akan wata mafita da kai mumini za a baka ko aka halatta ma ka yi ta don ka fita daga cikin yanayin da ka shiga. Wahum akasar da mazahib tawassu'an fi hadha al-babi. Kaga Hanafawa, wato yan mazhabar Hanafiya, su suka fi kowa faɗaɗawa a wannan matsalar. To saboda me? Saboda ai su akasari suna da kwanciya kan inuwar hankalinsu. Sai yasa a mazhabar Hanafiya aka fi yawan yin wannan littafin, dan kada, saboda a faɗakar da irin waɗancan. Da yanzu ka ɗaga mazhabar Hanafiya, wallahi la'azimin kana karanta ta, abin sai ya baka dariya da takaici. An gane, an musu uzuri wasu, saboda su hadisai ba su riske su ba. An gane, Abu Hanifa shine na farko, shi ko bai yawata ba. An gane, sun sai an je musu, yan mutanen Iran ne, mutanen Iraki ne, sai an je musu. Sai Imamu Ahmad sun yawata duniya, duk inda hadisi yake. Imamu Shafi'i ya yawata, Imamu Malik ma ya yawata kafin ya zo ya zauna a Madina. Su kuwa a nan aka fi samun abubuwa na kwanciya ƙarƙashin inuwar hankali da ijtihadi. An gane, uzurin da za a yi musu, Allah ya yafe musu, ba su da hadisai. Mu uzurin da yake musu kenan, da suna da hadisai ba za su kwanta ƙarƙashin inuwar hankalinsu ba da dabarunsu da shauransu. To a mazhabar Hanafiya sai isa suka fi yawan yin wannan littafin dan a nuna ma ga fa dabarun da ta halatta, ga dabarun da bai halatta ba. Ina fata an gane ko? Amma ne musu uzuri, kuma ku musu uzuri, hadisai ne ba su riske su ba da gaggawa, saboda yana daga cikin na farko farko. An gane, Imamu Ahmad kuma a lokacin suna da aƙidar wai ba za su karɓi hadisin ɗan wani gari ba sai hadisin garinsu, wanda Imamu Ahmad ne ya rubuta wannan da shi da Imamu Shafi'i. Imamu Ahmad ya ce duk hadisin da ku gani na kowane gari ku kawo min, matuƙar ya inganta shine sharadi. Dan sabon annabi sun fantsama, da sai ka ce kai sai sahabin da ya zo garinku, irin su Abdullahi dan Mas'udi kenan, su suka je Iraki, in ba hadisin sa ba za ka ba hadisin kowa ba. A ga wannan ya an zo da rikici. An gane da kyau ko? Da zo da ga yasa za ga maza ba su akwai rikici da yawa. An gane, za ga akwai wasu shari'ai da suka kafa wanda abin zai baka takeici da dariya na limanci. Su a wajen su limami ba za a bihi sallah ba sai ya cika wasu shari'ai sun kai wajen 20. Kaga za a samu limami kenan a cikin su? Dan sun ce sai an same shi mai katon azzakari. Dan Allah kenan cewa za a yi wani buɗe mu ringa gani, sai sa aka yi musu dariya malam. Wannan kaɗan ne daga cikin abun kunya. Ina fata an gane. Yi ganin za a yi limanci, za a ce to a nan zagaya can a nan gani, sannan ya shige gaba. Kaga wannan babu shi addini. Da Allah yana ganewa babu shi addini. Wai dan ga muku ne dan kaɗan, inda za a faɗa da yawa Allah ya sa dariya za ka yi kawai malam, kai ta takaici. Alfa'idatu saniya, malam ya ce fa'ida ta biyu, Ista'mal al-ba'd, wasu malamai sai suka yi amfani da badala al-hiyal al-mashru'a. An gane, maimakon su ce irin dabarun da aka shar'anta, sai suka kirkiro masdalaha al-makhariji. Shine kamar yadda can na fara faɗa muku, sai suka kirkiro wani ainihin ƙa'ida, maimakon a ce alhiyalul mashru'a sai su ce al-makhariju, kitabul makhariji. Saboda me? Li'anna istilah alhiyali, domin ka'idan nan ko batun nan, lafazin nan na alhiyal, ghalaba idlaquhu, mafi yawa idan an furta shi, ala janibul mamnu'i min hani, ana magana akan janibin irin dabarun da ba su halatta ba ne. Dan mafi yawa malamai sun tattauna a littafin su, suka ce kitabul hiyali, suna kamar Imam Bukhari, suna yawan kawo mana dabarun da ba a shar'anta ba ne. To kuma wasu kuma malaman sun tattauna akan dabarun da aka shari'anta. To shikenan, yanzu in ka ce dabarun da aka halatta, sai ka ce alhiyalul mashru'a maimakon ka ce alhiyalu. To da su ce alhiyalul mashru'a, sai a ce al-makharijul mashru'a. Kaga yabi da ka ce al-makhariju, to mun san ba hiyalu din can ba ne wanda ba su halatta ba, tunda kai tsaye da ka ce alhiyalu, abin da jama'a suke kawowa wanda bai halatta ba. To sai suka ga ya kamata a canja. Qala Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa fi bayanin dalili ala budunal tahlili, a bayanin da yayi na kan dalili akan lalacewar at-tahlilin dabaru, shafi na 175, sai ya ce sarat ai alhiyalu, ya ce dabaru sun zamo fi urfil fuqaha'i, a tarifin malaman fiqhu, idza udliqat, idan kaji sun ambace ta, qusida bi alhiyalu, to suna nufin dabaru ne, allati yastahillu bi al maharimu ko yustahallu, waɗanda ake halatta abubuwan da aka haramta. Akasari a tafin fiqhu in ga sun ce alhiyalu, to suna nufin dabarun da suke halatta haramun ne. Su kuma wannan ba su ne dabarun da aka haramta ba, ai su ne wanda muka faɗa a wancan satin. To sai isa ya suka canja masa suna. Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn Qayyim ya faɗa fi Ilamil Muwaqqi'ina, sifili na uku, nace ma sifili huɗu ne da mantawa, sifili na uku, shafi na 149, ya ce wa nusammihi ai hadha nau'a, muna ambatan wannan nau'i min al-hiyali, na dabarun da suka halatta, sai mu ce wujuhal makhariji min al-madaiqi. Kaga an canja masa suna dan a ɗauka wannan wanda ya halatta kenan, wato hanyoyin fita daga kunci. Idan wasu abubuwa na shari'a ko wani abu ya kuntace ka, lallai shari'a ta baka ruhusa, ta baka rangwame. To wannan hanyar da zaka bi ta rangwame da zaka fita daga wancan madaiqi din, ana kiransa hiyalu shi ma. To amma irin wanda ya halatta ne. To maimakon su ringa ce ma hiyalu, sai su ce al wajhul makhariji min al madaiqi. Sai ya ce wala nusammihi al hiyalu, ba za mu ambace shi da hiyalu ba, allazi yanfiru nasu min ismiha, wanda mutane suna kyankyamin wannan sunan. Dan da zarar mun ce kitabul hiyali ko mu ce al hiyalul mashru'a ma, sai mutane sun ce kai, akwai wata hiyalu ma al mashru'a? Tunda su ne suka sani, su kawai abin da suka sani mafi yawa alhiyalu ghairul mashru'a. To da mu ringa ambatan alhiyalu, tunda mutane sun ƙi jinin kalmar hiyalu, dan da an faɗa sun san wanda Allah ya haramta ne, to gwanda mu canja masa suna, in ji Shehul Islami Ibn Qayyim, dan shine ƙaramin Shehul Islamu bayan babban Shehul Islami, Shehul Islami Ibn Taymiyyah, ɗalibin sa ne malam. Hatta Ibn al-Wardin nan da muke karatun nan nasa, ɗalibin Shehul Islami Ibn Taymiyyah ne, duk da Ibn Imam Zahabi. Kai, yana malamai manya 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 manyan malamai wanda su suka yada addinin Allah a duniya, an gane, sama da 100, wanda kowane ɗaya bijimi ne a gaban Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya karatu. Bijimin malami ne. Da Imamu Zahabi yake cewa zan iya zuwa Ka'aba daidai Multazam rantsai da zatin Allah in ce Shehul Islam a rayuwarsa bai taɓa ganin malami irinsa ba. A rayuwarsa a san da aka yi shi, a Shehul Islam bai taɓa ganin malami irinsa ba. Ya ce zan yi wannan rantsuwar. Allah ya ba shi ilimi na ƙarshe, amma za a hana ka karatunsa saboda za ka waye, za ka fahimci addini. Tun muna yara aka ringa ce mana kai ku karanta littattafansa, kai aka ta kore mu daga karatun littattafansa. An gane, muka daɗe a cikin bid'a da rashin fahimtar addini. Amma daga ranar da muka waye muka fara leƙa littattafansa, wayyo, shikenan.
Sai kwakwalwar mu ta buɗe malam, sai muka waye, sai muka fahimci addini. Har yau har gobe wallahi haka ake. Za a hana ka, amma daga ran da Allah ya shiryantar da kai, ka leƙa littafansa, ka ga tsabagen bayani da karatu, an gane, da kwankwadar ilimi da ake yi malam, to daga nan kuma ba wanda zai ƙara ce ma Shehul Islam batacce ne ka yadda da shi. Wallahi ba wanda, amma haka za su ta gaya ma batacce ne, kar ka yadda da littafinsa, an gane, iya gudun ka iya shirya ka da littafinsa, haka za ce ma. Aka hana kawo littafansa garin nan malam, suka daina kawowa, sai Allah ya kawo ɗin suka zo aka ta damfaro su malam, saboda alkawarin Allah ne, an gane, sai kun fahimci addini. Eh, Allah mun gode maka da yawa malam. Sai a nan fa wajen shafi 5 zuwa 10 ko muka ɗauka muna ta bayanin waɗancan baitutuka guda huɗu da ya mana akan mu guji duniya. Yanzu zai ɗora, mu ɗora ko? Malam yake cewa la taqul, baiti na 42 kenan, zai ɗora akan nasihohin da yake mana. Dama ba littafi ne na nasihohi ba, ga waɗansu nasihohin zai ɗora. La taqul asli wa fasali abadan, innama asalul fata ma qad hasal, qad yasudul mar'u min ghayri abin, wa bi husni sabaki qad yunfal zaghal, innama alwardu min ash-shawki wa ma yatlu'u an-narjisu illa min basal, ma anni ahmadu Allah ala nasabi iz bi Abi Bakrin ittasal. La taqul asali wa fasali abadan, kar ka yadda ka ringa alfahari da iyayenka. Shine kar ka ringa cewa a aini iyayena masu ɗaukaka ne, malamai ne, eh, babana shine waliyuwa ne, kakana shine waliyuwa ne, babana shine sarki ne, shine ya sarauta shekara kaza. Kar ka yadda ka ringa alfahari da iyayenka, shine asali. Wa fasali, kar ka rinka alfahari da yayanka, shine fasali a nan kuma. Da an magana a ‘ya'yana ba su ne ba daraktoci ba a waje kaza, a waje kaza, ɗana wane shine gwamna kaza, ɗana wane ya yi shugaban ƙasa, ɗana wane fa mahaddacin ƙur'ani ne, a kai ka haddace. Ana ganewa. Inda ma asalin fata, ka san asalin mutum ma kada asalin me ka zo da shi, me ka aikata, kawai shine ka yi alfahari da kanka. Yau ni ma na yi gwamna, na yi kaza, na yi kaza, yau na haddace Ƙur'ani, na haddace Buhari, na haddace Sayo Muslim. A ba kakana shine wanda ya fara haddace Ƙur'ani a garin nan, kai ka haddace? Kakana shine wani, babana ya haddace Sahihu Muslim, ya haddace Sahihu Buhari, kai ka haddace? Inna ma asal fata ma kada hasal, abinda ka zo da shi shine asalin kamala. An gane nawa ne bayi ne, amma yau kaji ana ce masa ma bayi, in ba mun faɗa ba. Nafi'u a ce maula Ibnu Umar bawa ne, Ibnu Umar ya yanta shi. Abu Kuraibin bawa ne, an gane, Ikrimatu bawa ne, amma duk ɗaliban Ibnu Abbasin ne. Yau kaji ana ce musu bayi malam. Haddasana Abu Kuraibin, an gane, haddasana Ikrimatu an Ibn Abbasin, haddasana Abu Kuraibin an me, an Ibn Abbasin, duk ɗaliban Ibn Abbas duk bayi ne. Amma yau kaji ana ambatan su malam, ana ce musu bayi. Ma kada asal malam, kada ya sudul mar'u, kai mutum yakan zama shugaba min gaira abin, mun sha gani, ba shi da wani uba, shege ne, amma ga ya zama shugaba. Ashe ba da asali, ba da iyaye yake shugabanci ba, ba da iyaye yake ɗaukaka ba. Domin da iyaye yake ɗauka ya ce shege bai kamata ya zama shugaba ba. Gashi ko shegun da dama suna ta yi, suna ta shugabancin. Wani husaini sabaki, kaga da kyan kira, da kyan kira, kada yunfarra ghalla, da nan ake kore jabu. Ka kai yanzu in ka zama nagari, an gane, in ma iyayenka jabu ne, ya ba za a ambace su ba wallahi. In kai shege ne, in kai gangariyan ɗan iska ne, ina fata an gane, iyayenka kai duk iyayen iska ne, an gane, iyayenka ɓatattu ne, wallahi in ka tsaya ka zama nagari, ba za a taɓa ambatan nasaban nan taka ba, an manta ne ta nagartar ka za a ringa faɗe. Shine ma'ana wa bi husni sabaki, idan aka yi ƙira mai kyau ta kuɗi, wanda yake mai kyan da su ake warewa, a iya gano ƙadayyun zagal, a iya gano zagal ko dagal. Akwai wata nusuwa ta ce dagal, akwai wani nusuwa ta ce zagal, duk ma nasu ɗaya, jabun kuɗi kenan. Idan aka ce an samu kuɗi masu kyau ko da aka yi musu ƙera mai kyau, To duk wanda nasa ba mai kyau ba ne, sun je sun barara, sun ɓoye, sun yi jabun kuɗi. Ta ina ake gane jabun kuɗi? Ta masu kyau. In baka da masu kyan, ya za ka gane jabu? Abin da yake nufi da wannan baiti, Allah malam, duk lalacewar nasabar ka, an gane da kyau ko, uwar da uban duk shegu ne, ba ma a san su ba. Idan kai aka ce yau kira mai kyau ka tashi da ita, tarbiyya mai kyau, malami, addini, biyayya ga Allah, an manta da iyanka, ba za ka ji an faɗa ba. To innamal wardu, kai baka san turaren nan na wardi ba mai tsananin kanshi, mina shauki, baka san daga kaya yake fitowa ba? Kaya kuma ba ce mai cutarwa, amma da Allah an ji kanshin wardu ana tunawa da uwarsa, asalinsa. To duk inda aka ciro turaren wardu, malam, a jikin kaya ake ciro shi. Misali yake karama da Allah, in ba yanzu da aka gaya ma ba, ka san daga inda ake ciro turaren wardi mai kanshi? Wa ma ya balu'un narjisu, ka san turaren narjisu? Shi ma turare ne, kuma yana da tsananin kanshi, sunansa an narjisu, yana da tsananin kanshi, amma ka san daga inda ake samun sa? Illa min basal, huda ce ta me? Huda ce ta albasa. Albasa kowa ya san asalin albasa kuwa, an gane me ce albasa? Yaji, an gane, wari. Eh, amma ka ga abu mai wari yau, ka ga abu mai yaji, ya fitar da mai kanshi, ashe ba ruwanmu da asali. An gane, ka rinka ƙoƙarin kawai, an gane, ka zama kai nagartacce, ina ruwan Allah? In kai ka zama nagartacce ba, Allah zai saka ka aljanna. Tushen ka ba ruwansa da shi, ba zai ce tunda tushen ka ba shi da kyau ba, an gane, to zan bi tushen ka kai ma in soka ka wuta yadda na soka ko. Allah baya yi. Shine yake baka irin waɗannan misalan a duniyance ma dan ka gane. An gane, yau ga albasa ta fitar da narjisu, yau ga shauka ƙayoyi, a jikin ƙayoyi ake samun turaren wardu. Ya ce tufa ma an ya hamadullah ala. Wani zai iya cewa, malam, me yasa malamin nan yake ta wannan bayanin ne? Ko shi ba shi da tushe mai kyau ne, ko ba haka ba ne? Wata ila sai yake gwaggwama numfashi. Ai kuna gane karatun shi Ibn al-Wardi ɗin nan, wani wallahi zai iya ce, Allah sarki, wallahi wata ila wannan dan bayani da yake yi ba shi da tushe mai kyau. Sai ce kai ka sani, ahmadullah, ina mai godewa Allah, ala nasabi, akan nasabata, domin bi Abi Bakr ne tasal, nasabata ta tike zuwa sai na Abubakar Siddiqu, as-Siddiqu al-akbar. Ka ga wannan nasaba mai kyau ne, amma ka jinna alfahari da ita. Wannan ma yanzu na gaya ma ne dan ka sani, kar ka ɗauka wannan bayani duk da nake yi ba nasaba mai kyau ne, shi yasa nake ta ƙoƙarin in gaya ma. An gane, ka manta da nasabar ka, an gane, kai kaza, kai kaza, ka manta, dan wataƙila ni ma nasaba ta ba zan iya faɗa ba. Yasa na gaya ma na ce ni ina mai godiya ga Allah, ni nasaba ta ta tike zuwa sayyidina Abubakar Siddiqu, jikan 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 sayyidina Abubakar Siddiqu ne, nasabar sa ɗaya da sayyidina Abubakar, ɗan bari ta yi min ne. Da Allah ana ganewa, wanda nasabar sa take zuwa sayyidina Abubakar kwa ya caba, dan daga annabi sai su. An gane, a ɗaukakar daraja ko a girman daraja, ai daga annabi sai yawa, sai sayyidina Abubakar, shi aka auna bayan annabi, ya rinjayi kowa. Jiya mun yi karatun nan ko shekaran jiya, a kansu ma muke karatun nan, ba mu gama ba. An gane, akan aqida Ahlus sunna wal jama'a, akan sabon annabi. An gane, to daga ciki aqida Ahlus sunna wal jama'a, ba wani mai daraja bayan annabi, bayan annabawa, sai na Abubakar shine na farko. Wa yake bin sa daraja? Sai na Umaru. Yace wannan an yi ittifaki a wajen Ahlus sunna. Sai waye yake bi? Sai na Usmanu. Sai wa? Sai na Aliyu. Nan ba yi ittifaki ba. In ga dama ka ce sai na Ali bayan Umar, in ga dama ka ce sai na Usmanu bayan Umar, sai dai mafi yawansu sun tafi akan Usmanu ne bayan Sayyidina Umar. To su ake ta jiro ma darajojinsu. An gane, lallai sai na lallai wannan bawan Allah ya samu. To yayi haka ne dan ya wayar da kai, dan kada ka zargi cewa bayar nasaba mai kyau, sai yasa ya kawo ta. Asali sharhul gharibi, malam ya ce sharhin garibin kalmomi, bakin kalmomi a waɗannan baituttuka. Asali yana nufin aba'i wa hasabi, iyayena da darajata. Fasali kuma yana nufin abana'i wa zurriyati, ‘ya'yana, an gane, da ainihin wato zuriyarka. Kada ka alfahari da iyayenka, shine asali. Kada ka yi alfahari da fasali, in an ce fasali iyaye. Hasalfa ai waqa wa qaddara bihi, shine abin da ya faru, abin da Allah ya kaddara masa. Azzagal, me ake nufi da zagal? Algishu, algus. Wayarwa addagal, akan rawaito da zagal da dagal.
Wa huwa al-aibu fil amri yufsiduhu, shine wani al'amari, wani aibi da yake bata wani al'amari. As-sabaku, in an ce sabaku, masdaru sabaka dhahaba wal fidda, masdari ne na ya kera zinare da azurfa, wa nahawihuma, da makamantansu, min al-ma'adini, na abubuwan da ake kwakulowa a ƙarƙashin ƙasa, irin su guza da shauran duk abubuwa na gwalagwalai da ake ciro su, wanda sai an zo an kera su. Sai ka ce yasbiquha, shine fi'ili mudari'in. In ka ce sabaga, sai ka ce yusbighuha, an gane, idza azabaha wa khalasaha min ash-shawa'ibi wal khubuthi, shine idan mutum ya zo ya narka, shine azabaha, an gane, ya tace. Ka san an ɗauko zaka dadda kasa a jiki tun da ƙarƙashin kasa ne, to an zo sai a narka. Idan an narka sai a sa rariya ma haka ake, sai a zube ta, an gane, dan a tace. Da ya ga kasan ya kwanta, shine sai gan shi gare gare. To duk wanda yake wannan shi ake cewa asabaku. Asabaku kira kenan, an gane. Eh, amma idan zinare ne sai a ce sabaku. Idan ba zinare ba ne shine ake cewa alhaddadu, irin na makeri kenan. Wasu masabba fi qawaliba, haka suke, a tace a tace, sannan sai a zo a maida cikin wani bebe, an gane, inda za a sarrafa ta, ana son a yi yadda ake so a yi na kera ta. Annarjisu, me ake nufi da annarjisu? Malam ya ce bi fatahin nuni wa kasriha, da fatahantar nuni da kisrarta da ya halatta. An ga ma ga ce annirjisu, an ga ma ga ce annar narjisu, ya halatta. Zaharo wani fure ne, lahu ra'ihatun tayyiba, da yake da daɗin ƙanshi. Fa'idatun, malam ya ce fa'ida: waradat ahadisu, akwai hadisai da yawa da suka zo fi annan narjisa, da suka ce wai turaren narjisu yanfa'u, yana amfani, mina sudai, da ciwon kai, wai yana amfanin ciwon kai idan aka shaka, wa minan zukami, yana maganin mura. Walakin hakama alai al muhaddisuna bi tabi, amma malaman hadisi sun ce duk gaba ɗaya hadisai ne raunana. To kawo kenan ba za a yi ba, sai dai ka ce tajriba kawai, amma kada a lanka ya ai ƙarya. Akwai littattafai da dama da ake na dubbu, mafi yawa suna kawo hadisai na ƙarya a ciki. Sai yasa aka buƙatar da mutane yanzu sukan yi ainihin littattafai sahihai. An yi a dubbu as-sahihu min ad-dubbun nabawi, wanda Ibn Qayyim ne ya yi shi, kuma da dama akwai hadisai wanda ba su inganta ba, an gane. Sai wani bawan Allah ya zo ya tace, ya samar as-sahihu min ad-dubbun nabawi, ana samun sa a kasuwa shi ma. Sai a tace mana sahihan da Allah ana ganewa. Akasari irin wannan littattafai na dubbu dubbu na dubbu ana kawo hadisai, akasarin su ba su inganta ba. Kamar hadisin da ake kawowa na hulba, shi ma duk bai inganta ba. Annabi ya ce hulba tana amfani kaza, wanda ya inganta akwai su. Duk yanzu malamai suna ware mana ingantattun sahihan, ana yin littattafai a kai. Fa'idatan, ga wata fa'idar, qauluhu, fadinsa, bi husni sabaki, ai tashbihun dumniyun, ya ce tashbihi ne dumni, haka ake kiransa in ka karanta balaga. Ma ma'ana tashbihu dumni? Wa huwa an yasuqu sha'iru, shine mawaki ya koro da'awan wata da'awa, wa hiya hunan, ita ka yana, sai kuma ya markaɗe ta a cikin da'awar da yayi. Kai tsaye ba zai nuna tashbihi ba, shi ake cewa tashbihi dumni. Mutum ne zai fa wani mawaki ne zai faɗi wata da'awa, a da'awar tasa in kai tsaye kai nazari tashbihi yake yi, an gane. Amma da'awar tasa da'awa ce ba lallai ta zama gaskiya ba, amma zai iya kero ta a cikin baiti, shi ake cewa tashbihu dhimni. Shine inda yake cewa qad yasudul mar'u min duna abin, takan yi a samu mutum yayi shugabanci ba tare da uba ba. Summa yati bil mushabbih bihi, sannan sai ya zo da mushabbihu bihi fi surati burhani, ya zo da ita a surar wata hujja da yake so ya bayar, wa dalilin, da wani dalili, li isbati tilka da'awa, dan ya tabbatar da wannan da'awa tasa. Wa dalilu huna, dalili a nan shine huwa qawluhu bi husni sabaki. Husni sabaki shine mushabbahun bihi din. Bari ƙara bayani, wata ka gane. Can da ya ce kada ya sudul mar'u min gaira abin, da'awa ce yayi, amma da'awar watakila ka iya musamar, to sai ya zo ma da wani tashbihi, shi ake ta tashbihi dimni din. Sai ya zo da abin da yake so ya kamanta wannan da'awa tasa da yayi, sai ya kamanta ta da me? Husnul sabaki.
Kada yanzu zagal, idan ka ce, an gane, takan yi, ko ba haka ba ne, da muka ce a samu mutum ya yi shugabanci ba tare da uba ba, ko ba haka ba ne ko? A'a, to da Allah ba a cikin mai kyau ake fitar da mai mara kyau ba? To kaga kenan daga cikin mara kyau aka fitar da mai kyau, daga cikin wancan uban mara kyau aka fitar da mai kyau. Kaga wannan tabihi yayi, yana son ya nuna ma shi wancan mutumin da ya yi shugabancin nan ko ba tare da uba ba, to daidai yake da kamar asabakul jayyidu, ko kuma daidai yake da azzazalu, wanda shi kuma zagalu daga ainihin wato me daga zagar ake fitar da mai kyau, ko daga mai kyau ake fitar da zagalu, ba shine jabu ba? To aka ga wannan tashbihin yayi daidai. To amma kai a kai tsaye idan Allah tashbihi yayi, ya ce allazi yasudul mar'u, an gane, allazi yasudu bi min ghairi abin kasabakil jayyidi allazi yanfi al-ghala. An faɗi haka, an faɗi surar mushabbahun wa mushabbahun bihi. Wataƙila ba za ka gane ne ba ne saboda baka taɓa yin balaga ba, baka taɓa ilimin balaga ba, ba zai irin sa, amma ga wanda ya ɗan karanta balaga zai gane ma'ana a tashbihi. An gane, akwai wata ka'ida guda huɗu da ake haɗawa: a samu mushabbahun da mushabbahun bihi, an gane, a samu adatar tashbihi, a samu wajen shabahi. Duk sanda za ka yi tashbihi, muna so mu ga wanda ake so a kamanta da kuma abin da ake so a kamanta shi da shi, ana ganewa? Sannan ina sinadarin da ake amfani da shi don a yi tashbihin, sannan ina wajen shabahi din, ina suka haɗu a kamanceceniyar. Wannan babi ne na balaga wanda wajibi ne ka san shi. In baka san shi ba za ka bayyana alqur'ani ba. To a cikin sa sai muke kiran wani tashbihi da ake ce mata tashbihu dhimni. Ma na tashbihu dhimni tashbihi ne, amma ba zai kawo ma shi irin wannan tashbihin ba da zai ce ma, an gane, allazi sada biduna abin kasabakil jayyidi ko kazzagari, an gane ko? Allazi Yunfa min as-sabakil jayyidi. Kaga yanzu kaga to ya koro mana shi haka? Bai koro mana shi haka ba. Da Allah ana ganewa? Kawai sai mana ashe ake cewa tashbihu dhimni. To shine yanzu ne malam yake fayyace mana shi. Malamin nan yana kamanta mana wanda bai shugabancin, wanda ya shugabancin can ba tare da uba ba, daidai yake da ainihin zinare mai kyau. Ina fata an gane, wanda yayin a cikin zinare mai kyau ake fitar da jabu. Don inda aka samu zinare sai kaga suna ƙoƙarin har haskawa, suna aunawa, sai kuma kaga an ce wannan gashi irin su kamar su ɗaya da wannan ba, amma kaga an ce wannan jabu ne, a cire shi, wannan mai kyau ne. Da Allah ana ganewa? To shine ma'anar tashbihu dhamni din. Mala yake cewa fi zalika tamlihun, lalle akwai wata dan nuni da ya mana bi tashbihi, da tashbihi a cikin wannan baitin. Lalle a wannan baitin akwai tashbihi a ciki fi gairi sara'atin, amma bai bayyana shi ba ne, bai bayyana shi ba ne kuru-kuru. Wala ma'ana, ga ma'anar da yake so ya isar, annahu qad yasudul mar'u, lalle akan samu mutum ya shugabanci biduna abin sharifin, ba tare da uba maɗaukaki ba, ubansa kaskantacce ne ko bawa ne ko tsintacce ne ma, ana ganewa? Li'anna husna sabaki, domin kyakkyawar kira, kada yunfil ma'adin allazi asaluhu mashubun bi shawa'ib radi'a, yakan kore gurin da aka je aka kwakulo zinare wanda ba shine asali ba, amma kuma a san da aka kwakulo shi ai a cakuɗe ke da ƙazanta. Duk zinaren da aka kwakulo shi a ƙasa, ku ringa nazari, za ku ga akwai ƙasa a jikinsa a daddankare da wata ƙazanta da shauransu. Ta ina ake fitar da wannan ƙazantar? Husnul sabaki, sai an kai shi wajen makeri, shine wanda yake ƙonawa ya narka, in ya narka ya tace, ya tace, sai kaga duk wancan abin da aka tace ƙasa ce, wannan ɗin kuma shine tataccen abin da ake buƙata. Wa yaj'aluhu safiyan, kaji ba, makerin can shi yake mai da shi ya zama garau fes malam. To shine tashbihin da yake so ya nuna maka, an gane? Dan haka takan yi kenan yanzu ka ga mutum ya zama nagari, ya yi shugabanci, amma kuma asalin sa mara kyau ne. Ina fata an gane. Shi Allah ya zaba, ya tace, ya yadda ya zama wani fiyayyen mutum, madaukakin mutum, wanda kuma da a tarihi an samu. Malam, mun tsaya nan kuma dora, akwai lokaci. Ma'ana la abayati, yanzu zai dora ma kuma akan ma'anonin baituttukan nan.
Can yayi ma sharhul garibi ne. Yaqulu nazimu, mai tsara waƙan nan Ibn al-Wardi yana cewa la tabtakhir bi abaika, ka daina alfahari, kar ka yadda ka alfahari da iyayenka. Mata kulu, ka ringa cewa ana zo hasabin wa nasabin, ni ma'abocin daraja ne, ma'abocin maɗaukakiyar nasaba ne. Kana bi lahu min sharaf kaza, babana yana da ɗaukaka kaza da kaza kaza wa kaza, wa kana jaddi lahu min al-manaqibi, kakana yana da daraja kaza ba, wala ma'afiri, yana da abun alfahari, shi ya zo da alfahari kaza, shi ya abun alfahari kaza. Kada ka ringa yi. Fa inna asala lafata, domin asalin mutum, wa hasabahu, da darajarsa alhaqiqiyya ta haqiqa, huwa allazi hasala lahu, shine abin da ya samu bi sabarihi, ta hanyar juriya da haƙuri da yayi, alaktisabil ma'ali, wajen neman ɗaukaka. Kawai wannan shine abu nan. Kai a karan kanka sai ka juriya yake samun ɗaukaka. Wace hanya ka bi ka jure wannan abin da ka bi aka juriyan nan ka samu ɗaukakan nan, malam, shine darajarka, shine ɗaukaka. Amma ba a ɗaukaka, ba a nuna kai maɗaukaki ne ɗaukakar iyaye, kai kuma zero, baka da ɗaukakar, baka neme ta ba. Wasu lukuhu lidurubiha, sai wanda ya ba hanyar ɗaukaka ɗin gaira rabin bidun irtiyai a ƙasisa, ba tare da ya yadda an gane da cewa kawai sai dai ya rinka baka labarai, ya zauna ya rinka rawaito ma kissoshi wanda kuma duk na ƙarya ne, an gane, ba daidai ba ne. Kama ƙala Aliyun, kama yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya faɗa, kuni mina man shaita, ya ce ka zama uban, ka zama ɗan kawai kai a duniya, kar ka damu dan an ce uban kawa ne ne, ko da ba maɗaukaki ba ne. Shine ma'ana waƙa tasib adaba, kawai lalabi tarbiyya, laliba halaye kyawawa malam. Yuguni ka mahmuduhu minan nasabi, wannan halayen da ka tana da kyawawa wallahi sun wadatar da kai daga yabonka da za a yi akan nasaba. Ba ruwan da nasaba ka malam, ka zama ɗan kawai malam, kai ce ubanka kaza ne, ubanka ai kaza ne, an gane, bawa ne, ubanka ai ne mai kwasar kashi ne. Duk wani abin kare da me ka kai dai je ka nemi ɗaukaka malam. Ai kai baka kwasar kashin ba ko? Kuma ka ba hanyoyi da ka zama maɗaukaki, yau wataƙila gashi mumbari kake hawa kana yin wa'azi, ko yau ga ka shugaban ƙasa ne. Wannan shi ya kamata ka yi, domin falaisa yubnul asiba nisbatuhu, mai mutum mai ɗaukaka, mai daraja, mutum mai daraja, nasabarsa ba ta wadatar da shi malam. Nasabarsa ce kadai, an gane, ɗaukarsa ce kadai take wadatar da shi, amma nasabarsa ba ta wadatar da shi. Bila lisanin lahu wala adabi, gashi ba shi da harshe kuma ba shi da ladabi, ba harshe, ba adab, kyawawan halaye da ladab da ilimi babu. To shi kenan sai nasabarsa ta sa ya ɗaukaka, sai nasabarsa alhali ba yi da bakin da zai jawabi. Yanzu Ibnu Ziyadin, me yasa ke ce mai Ibnu Ziyadin? Shege ne. Yau na ga ba wala mu kadar haka ne ko ba ka ba? Eh, ban ji ba. Ibnu Abi ya ke cewa ne baka ce Ibnu Abi shege ne, amma in yana lacca wallahi baka saka tashi ba. In yana jawabi, Allah ya hore mar jawabi mala, kuma wallahi in yana jawabi ko ƙarya ya ma ya ji hankalinka, an gane. Sai yasa sarakuna a wannan lokacin suka rinka jawo shi fatin su, kamar ɗan ADC sai ya jawo shi, ɗan APC ya jawo shi, saboda zai muku maganganu da yawa da zai ja hankalin jama'a ku so me ku so ƙungiyar su. Wallahi ka rinka jansa, har ma wani ya ja shi ya danganta shi zuwa ya ce ai dan babana ne ni, dan ya samu nutsuwa. Wannan haka kai ko wannan to Ibnu Ziyadin kenan. Amma bakinsa ba ya sa kuma yanzu kenan ba, har za a daga hannu a ce ai dan wane ne, wallahi ba za ka dan faɗa ba, saboda kalamun sa malam. Shine abin da ya sayyidina Ali yake faɗi a nan. Inna la fata, kaga cikakken saurayi ko cikakken mutum, man ya kula ha ana za, wanda zai ce ni ne fa, ya ringa alfahari da kansa kenan. Laysa la fata man ya kula kana abi, malam ba cikakken mutum ba ne wanda zai ringa cewa babana fa shine kaza, babana shine kaza. A'a, kai me kai a duniyar, me kai wata wa al'umma, me kai da yasa za a ambace ka a daga ka ka ce na isa ni maɗaukaki ne, me kai?
Ni ne kaza, ni ne kaza, ba ka rinka babana kaza ba, babana kaza, babana kaza. Shine abin da sai da nali ya faɗa. Cikakken mutum wanda zai ce ni na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Da haka a baka ainihin a ɗaga ka, a girmama ka mala, an gane, a girmama ka mala, a baka award mala, amma ba kurin award ɗin da iyayen ka suka karɓa ba ka rinka lissafa mana su, kai ba karɓa ko ɗaya ba. Sun mai ƙular rahimahullah, sannan babban malamin mu ya ce innahu qad yasudul mar'u, akan samu mutum ya shi zama shugaba biduni sharafi abin, ba tare da ɗaukakar uba ba, aw siyadati jaddin, ba tare da shugabancin kaka ba, bal a'a, rubbama yakunu magamur abi, zai iya yiwa ma babansa gaba ɗaya ba san shi ba, dan ba zai taɓa gaya ma babansa ba, sai dai kullum ya ringa ce ma Ibnu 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 abihi din. A ce wai ya sunan baban wane ne na gaskiya? Yanzu na saba wani misali a garin nan za a gane, amma ba zan ba. An gane waye babansa ne, za ga cewa har yau ban taɓa sanin babansa ba. To shine ake cewa magamuru da abi, sunan babansa na hakika ba mu sani ba. To ba dole ba ne kuma, amma kuma gashi yayi shugaba, gashi yayi gwamna, gashi yayi shugaban kasa. Da Allah ana ganewa, amma da za mu ce waye babansa, ya kaji ana kama kame. Walakin lahu sada, amma kuma ya zama shugaba ne, an gane, bi sharafi nafsin, da ɗaukakar kansa, a karan kansa aka zaɓe shi, aka yadda aka ba shi shugabanci. Wa husna adabin, da kyakkyawan iliminsa, da kyakkyawan ladabinsa, da kyakkyawan ainihin biyayyarsa ga Allah. Wa asafata aqalin, ga kuma cikakken hankali, Allah ya ba shi hankali malam. Wa jawdati ra'ayin, ga kyakkyawan ra'ayi. Idan ya zo da mun shugaba na son ya zama mai kyakkyawan ra'ayi, ba wasu ne za su rinka yin ra'ayi kawai suna juya shi ba. Ya zamo shi ma yana da cikakken hankali, yana da kaiwan nazari, da shi kansa tunaninsa ya wadatar, ba sai ya zo ya tara ku kuma kun ba shi tunaninku sannan zai rinka aiwatar da gwamnati, za a samu matsala. Dan zai iya samun dukkan su yan tamori ne, ba wanda zai ba shi shawara ta gaskiya. Shi kuma da ba shi da wani cikakken hankali, ba shi da wani kakkaifan nazari, to haka matsala ne. An gane, yasa ku rinka nazarin za ku zaɓi shugaba. Aw bi taqawahu, ko kuma a'a, ya samu wannan shugabanci ne da tsoron Allahnsa, wadatihi, da shugaba da biyayyarsa, limaulahu, ga ubangijinsa shugabansa. Wa hiya allati yanalu biha sharafu dunyahu wa ukhrahu, da mun da tsoron Allah ne da biyayya ga Allah ne ake samun ɗaukaka ta duniya da ta lahira. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce, inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya ce wanda ya fi ku kima da daraja a wajena shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Fa bi husni sabakil mar'i, to gwargwadon kyan ƙirar mutum, li nafsihi, akan kansa da ya zauna shi ma ya ƙera ta, fi qalibil ala'i wa sharafi, an gane, a mazubi, a abin da ake aunawa, ko kace abin da ake auna shi kansa gwal din na ɗaukaka da daraja, yunfi fasada hasabihi wa nuqsana, to gwargwadon yadda ya zauna ya bi hanyoyi na ɗaukaka, ɗaukakan nan ta duniya ce ko ta lahira ce, gwargwadon yadda zai kore munin nasabarsa, gwargwadon yadda zai kore lalacewar nasabarsa, gwargwadon yadda zai kore tawayan nasabarsa. Wallahi ba za a ringa faɗin nasabarka ba, da an tashi labarin ka kawai za a ringa faɗi a matsayin kai mutumin arziki ne, mutumin kirki ne. In duniya ka haifar da alkhairi ga duniya, idan da duniya da lahira ka haifar, sai ka ga gaba da an manta da munin nasabarka. Shine abin da yake faruwa, shine abin da malamin yake so ya nuna mana. Thumma daraba misalan, sannan ya saba mana wani misali, yu'akkidu bihi ma qalahu, da yake jaddada mana, yake ƙarfafa mana abin da ya faɗa. Wa huwa shine annal warda, ya ce kaga turaren wardi, ma kaunihi zahiyar launi, tare da cewa mai hasken launi ne, zakiyar ra'ihati, ya ce kuma mai daɗin zaihi, fa inna siqanahu, to makyangamansa, makyangamar da ake ciro shi, wa afananahu, da reshensa, shine afanan, siqani makyangama, bishiya ba tana da makyangama ba, afanan reshe da ake ciro shi, kasiratu shoki, akwai kaya, mai kaya ne. Duk inda zaka ciro wardi da ishi tun daga kan ainihin itacen makyangyamar da dukkan ainihin wato mai reshen, malam, kaya ce da shi mai yawa. Wa kazan narjisu, haka na narjisu, tayyibin rayi'a, turare ne mai daɗin ƙanshi, amma wa huwa ya kharuju, amma fa shi ma yana fitowa ne mun baina auraqil basali, daga zakankanin malam, an gane, ganyayyakin albasa.
Wa shattana ma bainahuma, amma kuma kowa ya san akwai bambanci. Me bambancin da ake magana? Eh, ka gani, to shine narjisa din ko? To ka gani me bambanci? Kowa ya san albasa asalin ta wari ne da ita, amma kuma gashi shi kuma yana da ganshi. To ina rumu da asalinsa kuma? Yanzu har ka ji ana damuwa da wani asalinsa? Sun manabbahan nazimu, sannan mawaƙi ya faɗakar ala kaunihi, akan cewa shi fa hasiban nasiban, mai fa darajar nasaba ne, shi fa maɗaukaki ne, shi fa mai darajar nasaba ne. Fanta saba shine sai ya jiro mana nasabar tasa. Wa bayyana, ya bayyana mana annahu ya tazi, shi fa yana dangantuwa ila Abi Bakar Siddiq ra'san, shi fa can ƙololuwarsa fa yana jinginuwa ne zuwa sayyidina Abubakar Siddiq al-Akbar. Fa huwa yanmihi hasbuhu, ɗaukakarsa tana tikewa zuwa sayyidina Abubakar. Don haka fa huwa hasabun zahir, lalle ko ai ɗaukaka ce, an gane, zahir, an gane, maɗaukakiya, rafi'in wa nasabun zakin, ya ce nasaba ce tsarkakakkiya, gairu wabi'in, malam ba kaskantacciya bace. Duk wanda aka ce ya tige zuwa sayyidina Abubakar, sayyidina Abubakar darajarsa ta kai ƙarshe, annabi ne kaɗai ya bi daraja. Wa inna ma nabba rahimahullah, babban malamin mu Ibn al-Wardi ya fadakar ne ala zalika, akan haka, hatta la yazunna zannun, kaji ba, kamar da na gaya muku, dan kada mai zato ya zatan annahu qala ma qala, ai wata kila malamin nan ya faɗa abin da ya faɗa ne difa'an an nasarin kasiran, so yake ya kare nasabar sakaryayya, wa hasabin hasirin, so yake ya kare ɗaukakarsa wacce take ainihin bata ƙorarriya, an gane, takaitacciya, shine ma'anar hasirin, yankakkiya. Don duk mutumin da nasabarsa ta take zuwa sai na Abubakar, ba za a kira nasabarsa yankakkiya ba, an gane, don ba zai so hatta kai. Amma a karan kanka kai yanzu ana jero nasaba, ya kaso a tsaya akan wani, ya kaso a tsaya ana jerowa, ana jerowa, aka gaya ma tsantsare da take, ya ga ce to da yawa a ringa tsaya daga na biyar, dan shine kaje ta take zuwa Shehu Usman dan Fodiyo, wataƙila babban malami ne. To haka aka wataƙila daga nan aka tafi wata ran ga ce wataƙila wani ba ma guje ne wanda ya ta'addanci a doron ƙasa, wancan ma ya kaji, wancan ma can aka je kangariyan babban, sai ka ji malam ya rigima da annabi ma wataƙila. To kaga a nan wajen za ka so a ringa faɗar wannan nasabar? Eh, ka san dalili da na faɗa haka? Wallahi yanzu in ka je Madina, in ka je Maka, duk ɗan ɗa'ifa in ka ce a wani gari kake, wallahi ka je ba zai ce ma ɗan ɗa'ifa ba ne, saboda kawai cin mutuncin da suka yi wa annabi kakanninsa na asala. Yanzu ba masu ba ne, gari ne mai kyau tsarkakakke, duk sun musulunta, an gane, addini ake tsantsa, amma wallahi sai ka je yana ta waske waske, malam me nasabarka? Haka suke wannan Larabawa, an gane, ya yana cewa dan wani kusa da wani gari ne a Ɗa'ifa, dan fa Ɗa'ifa din ne, amma kai tsaye ba zai ce ma ɗa'ifiyun ba ne. Wallahi tsoro suke ji. Me dalili? Wancan tantala tale da ba a samu wasu ba a wannan lokaci da suka yi wa annabi rotsi, wallahi babu. Kakannin kakannin kakanninsu ne a wannan lokaci haka suka fatattaki annabi da duka da zagi, suka haɗa shi da bayi da ƙananan yara, aka rinka jifan annabi, jini ya ɗaukar ya zauna, in ya zauna su zo su ɗaga shi, an gane, don su fi morewa, sai a ɗaga shi a ce imshi, ina tafiya kurin sai a fara jifa. Sai da suka fitar da shi daga ariyar garinsu. Har yau ɗan ɗa'ifa wallahi ba ya so ya ce ma shi ɗa'ifiyan ne. Me ya dalili? Wancan fa abu ne. To ka gani, duk da cewa yanzu su ba irin su ɗabi'a suke da ita kyakkyawa ko mumine ne, bayan Allah ne, abinda kakannin suka yi ba su yadda ba, me yasa suke gyangyami? Ba a so ne. To kar ka ɗauka haka ne malamin nan wai shi yasa ya ce ma la taqul asali wa fasali abadan, yake ta ƙoƙarin ya nuna ma ka daina wani yadda da wani nasabar ka, kai ka kawo ka nemi ɗaukar kanka. A shi fa mai daraja ne, shi maɗaukaki ne, domin nasabarsa tana tigewa zuwa sayyidina Abubakar Siddiqu. Sai mu tashi aljanibu suluki wal akhlaqi idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Allah ya sa mana albarka ta abin da muka karanta, Allah ka ba mu ikon amfani da shi da aiwatarwa, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Ubangiji ka sanya mana alheri, ka kwarara mana alheri, Allah ka tsare mu duk abin da muke shayi.
Muke tsoro. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka yafe mana. Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala'i wa daraki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatati al-ada'i. Allahumma inna na'udhu bika min jahdil bala'i wa daraki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatati al-ada'i. Allahumma sub alaina al-khaira sabban sabba ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.